Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Garwashi, inda babu shakka a cikin wannan ƙayataccen sharshi na cikin shirin Garwashi za ku ji mu yadda aka fasa auren Ma'u da kuma Alhaji Baƙo, inda babu shakka dai Mudan ya tabbata shine zai auri Ma'u. To dai a cikin wannan sharshi za ku ji yadda za ta kaya tsakanin mahaifin Ma'u da kuma Alhaji Baƙo, inda Alhaji Baƙo ya ce ko ta halin ƙaƙa ne sai ya auri Ma'u. To dai sai ku biyo mu a cikin wannan shiri domin ku ji irin yadda rikita-rikitar za ta kaya tsakanin Ma'u da kuma Alhaji Baƙo da kuma wato wanda ta fi so a cikin ranta, wato Alhaji Mudan. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin da muka taho muku da shi a cikin wannan ƙayataccen sharshi mai suna Garwashi. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, Alhaji Baƙo dai ya nemi wato Ma'u domin ya yi lalata da ita, inda Ma'u dai tana neman aiki, inda ta faɗa hannun Baƙo, ta je can kamfanin Baƙo domin neman aiki a wajen shi, inda ita kuma ya mata alƙawarin cewa ga fa buƙatarsa, idan ta biya masa buƙatarsa to babu shakka za ta samu aiki a wannan kamfani. A yadda Ma'u ba ta da tsimi, ba ta da dabara, kuma dai a halin da take ciki tana da buƙatar wannan aiki domin ta samu abin da za ta ciyar da 'ya'yan nata wa'yanda aka mutu aka bar mata, inda tun daga lokacin da tsohon mijin Ma'u ya rasu ba ta ƙara ganin abokin nasa ba, wato Mudan. Inda a dama dai Mudan ya yi matuƙar ƙoƙarin ganin yadda za a yi ta zauna a gidan har ta gama, ta ce a'a. Inda a yanzu ne haka tabbas dai ya faru, ba su ƙara haɗuwa ba sai a lokacin da ta kai ziyara otal ɗin da Baƙo ya ta alƙawari domin za ta iya biya masa buƙatarsa. Ita zuwanta ke da wuya suka haɗu da Alhaji Mudan. Wannan ceto ne dai daga Allah ya turo mata Alhaji Mudan, inda Alhaji Mudan ya je sobe zuwa otal ɗin, yana matuƙar tunanin akwai wanda yake tunanin za su iya haɗuwa, kuma dai ba su haɗu ba, sai suka haɗu da Ma'u, inda ya tsare Ma'u da tambayoyi da kuma maganganu irin na baya wanda aka daɗe ba a haɗu ba. To babu shakka dai Ma'u ta kwashe abubuwa da yawa ta gaya masa, kuma ta buƙaci da ya zo su gaisa har gida, inda Alhaji Mudan dai dama yana da niyyar ya taimaka wa Ma'u. Wannan hanya ce kaɗai ta inda zai taimaka wa Ma'u shine ya aure ta. Inda a lokacin katsam ya kawo mata maganar aure, inda babu shakka ta yi tunani mai tsayi kafin ta amince masa. Shi kuma Baƙo ya yi duk yadda za a yi su haɗu domin ya biya buƙatarsa, amma kuma hakan ya ƙi, sai da ya bi mata ta hanyar mahaifinta, inda mahaifinta dama can mai son abin duniya ne, inda ya bi masa ta wannan fannin. Babu shakka mahaifin Ma'u ya kasance yana son abin duniya fiye da yadda kuke tunani. Idan masu sauraro suna bibiye da mu kuma suna kallon wannan ƙayataccen sharhi na cikin shirin Garwashi, za su ga yadda mahaifin Ma'u yake da bala'in son abin duniya, inda ta hanyar nan ne dai Baƙo ya je ya biye masa, inda ya ta sakan masa kuɗaɗe bila adadin, wayanda kuɗaɗen da suka fi hankalinsa, inda babu shakka mahaifin Ma'u bai taɓa tunanin zai iya samun wayannan maƙudan kuɗaɗe daga hannun wannan bawan Allah wanda yake bala'in son Ma'u, amma kuma ba Ba so irin na tsakani da Allah ba, sai dai don ya biyan buƙatarsa. To masu sauraro, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi. Idan kuna bibiyar mu, sai ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai.